Sun riga sun samu kaye uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan ba ta kare ba.
A kashe mutum, a amshe mishi mota, a amshe mishi moto. Wasu wajajen kuma kana jin labari an kwashe mutum, an matse su, sai an kawo dukiya a sake su. Duka babu abu ne mai sauƙi ba ga zaman lahiya. Don vraiment iko yana ƙoƙarin shi kuma ya ƙara.
Sai mu gode ma Allah da Allah ya gwada mana ga rana. Rana ce wadda take da tarihi, rana ce wadda kowa ya sani, rana ce ta neman kwanciyar hankali. Sai mu ce muna ma hukumomi godiya, daga ƙananan hukumomi har manyan hukumomi, ƙoƙarin da suke badawa wajen neman kwanciyar hankali. Yau Agadez sai mu ce akwai kwanciyar hankali. Me ya saura? Yaya za a yi a shimhuɗa kwanciyar hankalin nan? 'Yan watanni da sun ka wuce, mun gani mahimmancin da hukumomi sun ka ba jiha Agadez wajen neman kwanciyar hankali, inda shugaban ƙasa ya zo nan ƙasa, jiha Agadez, ya yi wajen kwana 2 zuwa kwana 3, inda an ka ba mazan nan gari magana, wani gudunmuwa ne za su kawo wajen zaman lahiya, wajen shimfiɗa kwanciyar hankali.
Sakan harkan tsaro da zaman lahiya, gwamnati ta yi ƙoƙari da dama, saboda ta kashe ɗimbin miliyarurruka za a iya cewa bisa kan a samu zaman lahiya. Tunda wannan matsala da ƙasar mu ta ya shige shi tun wajen shekara 2015, kuma wanda ya shafi Difa. Don daga Difa kuma abun ya samu ɓangare-ɓangare, daga Tilaberi, daga Tawa da sauransu, wajen su Agadez duka. Kullum dai akwai ƙananan ƙananan rashin zaman lahiya, amma manyan rashin zaman lahiya dai da aka samu kamar na Difa, kamar na Tilaberi. To a wannan fannin gwamnati, kamar yadda nake gai, ta kashe maƙudan kuɗi na sayan kayayyaki na kawo lahiya, kayayyakin yaƙi kenan. Don ka an sayi manya-manyan kayayyaki, su jirgaye, motaye da bindigogi na zamani. Bancin shi kuma akwai ƙasashe manya-manya na nasaru wanda suna da hannu da shuni, wanda sun taimaka ma gwamnatinmu. To kuma wannan duka shugaban ƙasa ya yi musamman manya-manyan ƙoƙari, mai daraja, mai girma Bazoum, sannan kuma da mataimakan shi wanda suke tare. Musamman ma in aka ɗauki yau jihar Difa, jiha ce wanda yau ta gamu da matsaloli na harkan Boko Haram, wanda ta haddasa fitinoni daban-daban. Bancin kashe-kashen mun ga irin abubuwa dai waɗanda duk da ba mu saba ba. To kuma a cikin wannan tahiya, alhamdulillahi, an samu sauƙi. An samu sauƙi ƙwarai. Yau waɗanda suka bar ƙauyukansu suka hito kusan sun yi shekara 2, shekara 3, shekara 4 ba su koma ba. Mutane da dama an samu an koma tun shekaran bara da aka fara har zuwa yanzu ana mai da mutane. A yanzu zancen da nake yi muku ana cikin mai da mutane cikin ƙauyukansu. Kuma gwamnati bata tsaya daga nan ba, sai ta ringa fiddo wani dubaru na ɗaukan matasan namu, a kai su, a horar da su, a saka su ɓangare-ɓangare na sojoji. Waɗannan matasan sai aka kai su, gwamnati ta a'aje su a wajaje-wajaje, aka yi base-base, ba don komai ba saboda su kawo tsaro ga duk al'umman da aka maida su zama lahiya, gwamnati ta kula da su, ta tsarar da su. To haka gwamnati ko ina a cikin ƙasar Nijar tana yaɗa irin waɗannan abubuwan. To musamman ma cikin garin Difa yau, wanda har zuwa 11 na dare za ka iya yin ma'amalanka cikin lahiya da kwanciyar lahiya, za a iya cewa alhamdulillah an samu babban canjin yanayi. Da in aka ɗauka Difa gaskiya ga yanzu, alhamdulillah, tsaro yana ta tayya, duk da shi harkan tsaro ba abu ne wanda za a iya mishi gagganci nan da nan. Bayan shi in aka tsaya aka lura kaman ci gaba da aka samu, ci gaba da aka samu tunda akan yi yawan horo, ana horar da matasa da al'umma bisa kan sirin a daina abubuwa kaza in aka ga abubuwa kaza. To wannan duka abubuwa ne wanda gwamnati take sa kullum kuɗi, take ƙoƙari da irin waɗannan tahiyan ayyuka.
Gaskiya mu a fuskan Difa sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gwamnati ta yi bakin iyakan ƙoƙarinta, kuma mu ma za mu kama ma gwamnati. Dole ita gwamnati sai da talaka za ta yi aiki. In babu talaka, gwamnati ba za ta yi aiki ba. A dangance da ƙoƙari na shugaban ƙasa, ya ɗauki yaranmu sojoji, ya ɗauka a garde, ya ɗauke su soji, ya ɗauka, alhamdulillahi. Kuma yaran da aka ɗauka kuma haifaffun garin Difa ne aka ɗauka, suna nan a cikin garinmu na Difa, suna kewaye da garinmu. In ka ɗauka garin Gagam, garin Dogo, Kincayindi, Kablewa, Barwa, yara suna nan suna bakin ƙoƙarinsu. Duk inda aka ce musu akwai wani ɗan ta'adda ya fito, yaran nan za su zabura su tahi. Kuma gashi nan gwamnati ta ba su kayan aiki na zamani. Alhamdulillahi, gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta, ta kawo mana matakan tsaro a cikin jihar mu na Difa.
Difan mu, alhamdulillahi, yau za ka kwanta lafiya kuma ka tashi lafiya ba tare da ka tashi cikin tashin hankali ba. In ka ɗauka da watannin shekarun baya da suka wuce, lalle yau ko da mission za ka zo Difa kana cikin rudani, kana cikin ɗarɗar, kar ka zo wani abu ya wakana a cikin garin Difa. To yau alhamdulillahi za ka shiga lafiya kuma ka fita lafiya, ka kwanta inda kake so, ka zamna inda kake so ba tare da wani tashi hankali ba. Mu mun ma gwamnatin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, muna goyon bayan shi 100%. Allah ya ba shi ikon riƙon amana na 'yan ƙasa da ya ɗauka. Kuma da shugabanninmu na jiha, daga gwamnan jiha zuwa magatakardan shi zuwa président na conseil régional, da sarakanmu na gargajiya, da shugabanni na jami'an tsaro, in ka ɗauka daga garde, police, gendarme, sojoji da su eaux et forêts da douane gabaki ɗaya, rankatakan muna musu goyon baya 100%. Allah ya ba su ikon riƙon wannan amana da shugaban ƙasa ya ba su, da mu ma muka damƙa muka ba su. Muna musu goyon baya kuma muna taya su addu'a. Muna taya su addu'a insha Allahu, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya cimma mana gurinmu da muka sa a gaba, Allah ya ba mu sa'a.